Sallar Juma'a. Bayan ɓacewar al'ummun da suka gabata, musamman man Yahudawa da Kiristoci wajen gane ranar da ta fi falala a ranaku, Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da musulmai suka gane ranar Juma'a. Ranar da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a kanta, mafi alherin yini da rana ta bullo a cikinsa shine ranar Juma'a. A cikinta ne aka halicci Adam, a cikinta ne aka shigar da alci aljanna, a cikinta ne aka fitar da shi daga cikinta. Haka kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda duk ya yi wanka sannan ya je Juma'a ya sallaci abin da aka kaddara masa na nafila, sannan ya yi shiru har liman ya gama hudubarsa, ya yi sallah tare da shi, an gafarta masa abin da ke tsakanin wannan rana da Juma'ar da za ta zo da ƙarin kwana 3. An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salloli biyar da Juma'a zuwa Juma'a da Ramadan zuwa Ramadan suna kankara abin da yake tsakaninsu idan an nisanci manya-manyan zunubai. A cikin wannan rana ne a kowane sati musulmi suke fuskantar masallatai don jin wa'azi da yin sallar Juma'a, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta ta akan dukkan musulmi baligi mai hankali wanda bai da wani uzuri akan barinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idan an yi kiran sallah na ranar Juma'a, to maza ku tafi zuwa ambaton Allah ku bar ciniki. Aljumu'a aya ta 9. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallahi ko dai wasu mutane su hannu gabarin Juma'a ko kuma Allah ya rufe zukatansu sannan su zama cikin gafalallu. Juma'a bata wajaba ba akan mace da yaro da matafiyi da marar lafiyar da halartar ta zai yi masa wahala, sai dai tana inganta daga wajensu idan sun halarce ta tare da sauran mutane kuma ta isar musu, in kuma ba su halarce ta ba to sai su yi sallar azahar. Don yin sallar Juma'a daidai dole ne a yi ta a lokacin sallar azahar, kuma dole ne a samu jama'a masu yawa. Ba ta inganta daga mutum ɗaya ko biyu, mafi ƙarancinta mutum uku, kuma dole ne huɗubobi biyu su gabace ta saboda tabbatar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi akan yin su. Ana kuma yin su ne da larabci idan yawancin waɗanda suke sauraron huɗubar suna fahimtar larabci. Idan ko yawancin waɗanda suke wurin ba sa fahimtar larabci to babu laifi a yi su da waɗansu yarurruka na daban, saboda asali a huɗuba shine karantarwa da koyarwa da nusarwa, ba wai kawai yin ta ba, amma tare da kiyaye kawo ayoyi da larabci sannan a fassara in zai yiwu. Huɗubar Juma'a ba ta da wasu rukunai, tana samuwa da duk abin da aka ce sunan shi huɗuba. Sai dai yana cikin cikarta mai huɗuba ya zo da godiya ga Allah da kamar shahada biyu da salati ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da wasiya da tsoron Allah da karanta wani abu daga cikin Alkur'ani da kuma wa'azi. Ana son huɗubar ta zama akan mimbari ne, ko mai huɗuba ya yi sallama ga mutane yayin da ya hau mimbarin, ya rabe tsakanin huɗubobin biyu da ɗan zama kaɗan, ya kuma taƙaita huɗubobin ya yi addu'a a cikinsu. Haramun ne yin magana a lokacin da liman yake huɗuba, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ka ce wa abokinka ranar Juma'a yi shiru alhali liman yana huɗuba, to ka yi maganar banza. Kamar yadda an karhanta tsallaka mutane sai dai in liman ne ko kuma zai tsallaka zuwa wurin da ba kowa. Sallar Juma'a raka'a biyu ce, ana bayyana karatu a cikinsu. Sunna ne a karanta suratul Juma'a bayan an karanta Fatiha a raka'ar farko, a raka'a ta biyu kuma a karanta suratul Munafiqun bayan Fatiha, ko kuma a karanta suratul A'la a farko, a ta biyu suratul Ghashiya. Wajibi akan musulmi ya yi gaggawa zuwa sallar Juma'a ya tafi da wuri. Idan ya makara amma ya samu ruku'u tare da liman a raka'a ta biyu, sai ya cika sallarsa ta Juma'a. Idan kuwa bai samu raka'a ta biyu ba, to zai cika sallarsa ne ta azahar. Hakanan wanda Juma'a ta wuce shi saboda barci ko wani abun daban, to zai sallace ta ne azahar, wato raka'a huɗu. Mustahabbi ne musulmi ya karanta suratul Kahfi ranar Juma'a, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya karanta suratul Kahfi ranar Juma'a za a haskaka masa tsakanin Juma'a guda biyu. Kamar yadda ake son yawaita salati ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a wannan rana. An karɓo daga Abu Mas'ud al-Ansari, Allah yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku yawaita salati ranar Juma'a, Babu wani da zai yi min salati ranar Juma'a face sai an bijirar min da salatinsa. Haka nan ana son yin wanka a wannan rana mai albarka da sanya turare, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mutum ba zai yi wanka ba ranar Juma'a, ya yi tsarki daidai gwargwado, ya shafa mai daga man da yake da shi, ko ya sanya turaren gidansa, sannan ya fita zuwa masallaci bai raba tsakanin wasu mutane biyu ba, sannan ya sallaci abin da aka rubuta masa na nafila, sannan ya yi shiru idan liman yana magana, face sai an gafarta masa abin da yake tsakanin wannan juma'a da wata juma'ar mai zuwa. Yana cikin sunna mimbari ya zama matakala uku ce, saboda koyi da mimbarin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ba sunna ba ne masallata su zauna kafin juma'a suna jin karatun wani mai karatu yana karanta musu ayoyin Alkur'ani kafin sallar juma'a har zuwa kiran sallar juma'a, ko rera wasu waƙe-waƙe da sauti ɗaya a cikin lasifika. Idan mai sallah ya zo liman yana huɗuba, zai yi nafila biyu gajeru kafin ya zauna, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ɗayanku ya zo ranar juma'a liman yana huɗuba, to ya yi raka'a biyu ya taƙaita su. A ranar juma'a mai huɗuba zai yi addu'a da ɗaga ɗan yatsansa manuniya, ba zai ɗaga hannayensa ba in yana addu'a, sai dai in roƙon ruwa yake ko kuma addu'ar neman a daina ruwa. An karɓo daga Hussein ɗan Abdurrahman, Allah yarda da shi, ya ce, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana huɗuba, idan yana addu'a zai yi nuni da ɗan yatsansa manuniya. Sallar juma'a ba ta da wata nafila da ake yin ta gabaninta, kadai ana son yin nafilfili kafin kiran sallah, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mutum ba zai yi wanka ba ranar juma'a, ya yi tsarki daidai gwargwado, ya shafa mai daga man da yake da shi, ko ya sanya turaren gidansa, sannan ya fita zuwa masallaci bai raba tsakanin wasu mutane biyu ba, sannan ya sallaci abin da aka rubuta masa daga nafila, sannan ya yi shiru idan liman yana magana, fatai sai an gafarta masa abin da yake tsakanin wannan juma'ar da wata juma'ar mai zuwa. Ana sallatar nafila bayan juma'a raka'a biyu, saboda ɗan Umar ya ruwaito cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin raka'a biyu bayan juma'a a gidansa, ko kuma a yi raka'a huɗu, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duk wanda zai yi sallah bayan juma'a to ya yi raka'a huɗu, amma yin ta a gida shi ya fi. Idan idi da juma'a suka haɗu, to abin da ya fi shine mutum ya sallaci idin da juma'ar, in kuma ya yi sallar idi to ba makawa ya yi sallar azahar. An yi rangwame ga mutanen garuruwa masu nisa idan sun sallaci idi ba sai sun dawo domin sallatar juma'a ba. An karɓo daga Iyas ɗan Abu Ramla Ashami ya ce, na sami Mu'awiya ya tambayi Zaid ɗan Arkam ya ce masa, ka taɓa halittar haɗuwar idi biyu, juma'a da idi kenan, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Sai ya ce, eh, ya sallaci idi da farkon rana, sannan ya rangwame akan zuwa juma'a, ya ce wanda ya ga damar ya yi juma'a to ya yi.